Ake farawa sai ƙarshe ake farawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Za ku rage fasali.
بسم الله الرحمن الرحيم.
A farko ba Fatiha ake fara ba. Bakara ake fara. Sai da ƙarshe a shiga da ita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله. Yan wajiya mun yi gajeriyar shimfiɗa, wato mun yi gajeriyar shimfiɗa dangane da wato fara tafsiri da za mu yi, ko kuma ce dangane da mun kai wato mun yi sauka bara, tukuna kuma mun dawo farko. To akwai abubuwa da yawa wanda suke ya kamata a ce an faɗe su. To a shafi na farko, muƙaddima.
نعم. نعم، فائدة.
Muƙaddima yawwa.
ينبغي للشارع
To nan mai jamal kenan, mai jamal yake cewa ya kamata lishari'i fi kulli ilmin, dukkan mutumin da zai shiga cikin wani ilimi, to wajibi a kansa kafin ya shiga cikin wannan ilimi,
في كل علم قبل الشروع فيه معرفة ماهيته
to wajibi ne ya san meye haƙiƙanin wannan ilimin, kuma meye mawdu'in wannan ilimin,
وموضوع، ليكون على بصيرة،
dan ya zama yana bisa basira da kuma walgaradu, wato garari minhu da gare shi, li Allah ya adda sa'ihu a basan, dan kan a sanya wato wannan aikin nasa ya zama kamar wasa, domin ka shiga kana magana kan abin da baka sani ba ya zama wasa.
والغرض والغرض منه. نعم.
To duk abin da zaka shiga kai magana a kansa, to ya kamata ka san menene hakikanin wannan abun, kuma wannan abun menene manufarsa. Idan baka yi haka ba to zai zama kuma wasa kake yi.
ودليل نعم، ودليله
Kuma da dalilinsa, ka san meye dalilinsa, da kuma me a ina yake samun ƙari li'inahu, don ya taimake shi ala tasiri bisa wato samar da wannan ilimin da yake so ya shiga.
واستمداده على فنقول
Sige ya ce sai mu ce asalin tafsiri, asalin abin da ake nufi da tafsiri shine alkashfu, shine yaye abu, wal ibanatu, da bayyana abu.
والإبانة وأصل التأويل.
Asalin tawili, jiya in ba manta mun magana cewa akwai tafsiri akwai kuma tawili.
نعم.
Eh, mun magana cewa akwai wayannan matsaloli dangane da tafsiri. Shi asalin tawili shine arruju'u, komowa, wal kashfu, da kuma yayewa.
الرجوع والكشف وعلم التفسير
Shi ainihin ilimin tafsiri an ahwalil qur'an, ana bincike ne a cikinsa daga halin halayen alqur'ani almajid mai girma,
يبحث فيه عن أحوال القرآن من حيث دلالته على مراد الله تعالى،
ta haisiyar wato shiryawarsa, ta haisiyar shiryarwa alqur'ani a bisa abin da Allah ta'ala yake nufi,
بحسب الطاقة البشرية.
gwargwadon wato ikon ɗan adam. To kaga a nan wata magana ce.
نعم.
Eh, wato qur'anin nan da muke karantawa muke fassarawa, wato an kawo mana shine gwargwadon da ikon mu abin da za mu yi a kansa, amma ya huce wannan haka. Eh, domin kaga Allah Tabaraka wa ta'ala da zai sako da manzo Allah sai ya ba wa Jibril aiken, shi kuma Jibril da ya zo shi kuma sai ya kawo manzo Allah, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan sai ya ba wa sahabbai, ko sannan daga sahabbai kuma abubuwa suka yi ta tahowa, aka samu kira'o'i, aka samu ma tara shi kansa alkur'ani.
نعم.
Eh, domin da za a ce daga Allah kawai Qur'ani a dunkule zo gurin halitta, to halitta ba za ta iya ɗaukarsa ba, ba wani wanda zai iya ɗaukar wannan. Eh, shi yasa kamar wato lantarki ne ai. Yanzu wuta ta taho daga Kainji, a ce ka jono wutar gidanka daga Kainji, ai sai buzunka. Eh, a ce daga Kainji ka jono wutarka, to kaga in ta taso daga Kainji sai ta zo wani guri da ake ce masa fida, ko daga fida ta zo transformer, sannan daga transformer ta biyo kuma sannan a ta yaɗawa gidaje. Amma ko da transformer za ka je ka jona wutar gidanka, to gidanka ya tashi daga aiki. To saboda haka wato shi kansa alƙur'ani wato gwargwadon ɗaƙar bashariya, ɗaƙar ɗan adam, eh, gwargwadon ikon ɗan adam, wato sai aka kaddara yadda zai iya fahimta aka saukar da shi. Amma alƙur'ani ya huce fahimtar duk wata halitta gaba ɗaya.
ثم هو قسمان.
Shi ya kasu kaso biyu.
تفسير.
Akwai tafsiri.
وهو لا يدرك إلا بالنقل.
To shi tafsiri ba a fahimtarsa, ba a riska iliminsa sai an cire shi. Kawai ba za ka zo shi kenan ka kama kujera ka zauna, ko ka zauna ka tara mutane ka ɗauko ƙur'ani ka riƙa karantar da su wato Allah ga abin da ya ce ba. A'a, sai ka karanci yaya tafsirin yake.
كأسباب النزول.
Kamar ka san ya me ma sababin saukar wa'annan ayoyin.
وتأويل.
Akwai kuma tawili.
وهو ما يمكن إدراكه بالقواعد العربية.
Ma yumkinu idrakuhu bil qawaid al arabi, shine wanda za a iya fahimtar sa da ka'ida ta larabci.
وهو مما يتعلق بالدراية.
Shine wanda yake wato ta'alluki yake rataya da diraya, ilmin diraya. Wasirru fi jawazi tawili, sirri a cikin wato halaccin ayi tawili bin ra'ayi da ra'ayi, amma shi ma ya zama bi shuruɗihi da sharɗansa, duna tafsiri banda tafsiri, anna tafsira cewa tafsiri shahadatun anillahi.
في جواز التأويل بالرأي بشروط دون التفسير. شهادتنا لله.
Ka gani duk wanda zai tafsiri wato shaida yake wa Allah, Allah fa ya ce kaza. Kamar yadda muka faɗa, ai mun wannan a taƙaice jiya. Eh, in za ka yi tafsiri to magana Allah fa cewa ya kaza. To saboda haka idan ba abin da Allah ya faɗa ka faɗa ba, to kai kuma ka san sauran. Mhm.
وقطع بأنه بني بهذا اللفظ هذا المعنى.
Da kuma yankewa cewa wato Allah yana nufin ma'anar kaza da wannan lafazin. Kaza Allah yake nufi da wannan lafazin. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, idan ka fassara ta kana nufin Allah kaza yake nufi da wannan. To ya in ka fassara ba da wannan abin Allah yake nufi ba fa? Eh? Mhm.
ولا يجوز إلا بتوقيف.
Wannan ba zai halatta ba sai da tauqifi.
ولذا جزم الحاكم بأن تفسير الصحابي
Saboda haka jazama al-hakim, hakimu ya yanke cewa tafsirin sahabi mutlaƙan a yanke yana cikin hukuncin hadisi marfu'i, kamar wato hadisi marfu'i ne.
مطلقا
Eh, ma'anar tafsirin sahabi marfu'i ne. Abinda ake cewa marfu'i da dai duk da dai ga malaman mustala, abin da sahabi ya karɓo direct daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tafsirin sahabi ana ce masa marfu'i saboda fassarar daga manzo Allah ya karɓo ta sallallahu alaihi wasallam.
والتأويل
Abinda ake cewa tawili tarjihu ahadul muhtamalat, shine rinjayar da abubuwan da ake zato akan mas'ala.
إلى
Eh,
فقط
bila qat'in, eh, ba da yankiya ba.
إلى قطع.
Eh, ma'ana abu ne ya zo sai aka ce sai aka gano cewa da kaza da kaza ya zo da kamar ma'ana fuska uku ko, to shikenan sai a yi ƙoƙari a ga yaya za a yi a samu wata fuska ɗaya ta fi dacewa a tsaya a kanta. Eh, amma an yi kuskure shi kuma tunda an yi ijtihadi to an yi gafara a cikinsa.
وموضوع والقرآن من الحيثية المذكورة.
Wato mawdu'uhu, mawdu'in shi tawili shine qur'ani ne min haysiyatul mazkurati, ta haisiya wato abin da aka faɗa. Wal qur'anu, abin da ake nufi da alqur'ani shine zance ne da aka yi shi da larabci.
كلام العربي المنزل على محمد صلى الله عليه وسلم.
Eh, abin da aka wanda aka saukar ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Almutahaddi bi aksar suratin, wanda aka yi tahaddin kowane dan adam da aljani da mala'ika, an yi tahaddinsa da ya kawo mafi gajarta sura a cikinsa ya kasa.
منه المنقول متواترا.
Eh, a cikinsu akwai wanda aka ciro wato a tawaturi. Wa daliluhu, dalilinsa alkitabu was sunnatu wa lafzul arab al arba.
الكتاب والسنة. واستمداده.
To sai ka je can gaba.
فائدة.
Fa'idatun, fa'ida.
إلم أن الله تعالى
Ka sani cewa Allah ta'ala ya saukar da wannan alkur'ani mai girma daga Allahul Mahfuz jumla gaba ɗaya aka saukar da shi zuwa ga saman duniya a cikin watan Ramadan kadari, a daren Lailatul Qadr aka saukar da shi.
أنزل القرآن المجيد من اللوح المحفوظ جملة واحدة إلى سماء الدنيا في شهر رمضان في ليلة القدر. ثم كان ينزله مفرقا
Sannan sai ya zama kuma yana saukar da shi a rarrabe bisa harshen Jibril alaihi salam zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama muddatar risalatihi, mudda wato aiko shi.
على لسان جبريل عليه السلام إلى النبي صلى الله عليه وسلم نجوما
Wato ana yana kawo masa shi a yanyanke yayin buƙata, an buƙata ta zo sai a sauko da abin da ake buƙata na wannan buƙatar.
عند الحاجة وبحدوث ما يحدث.
Da kuma faruwar abin da yake faruwa alama ya sha wula bisa yadda Allah ya so.
Duk abin da yake dama haka Allah ya so ya sauka, kuma sai a sauka, kuma haka Allah ya so ya saukar da wannan hukunci.
وترتيب نزول القرآن
To tartibin wato sauka alqur'ani tartibin tilawati, ba tartibin wato ba irin tartibin tilawa yadda muke karanta shi ba ne.
غير والمصحف.
Wal mushafi, wato da mushafi, wato shi yadda muke karantowa mu ce daga Bakara zuwa Nasi, to ba a haka ya sauka ba, ma'ana ba wato Bakara ce ta fara sauka ba, kuma ba Nasi ce a ƙarshen sauka ba.
فأما ترتيب نزوله
Amma tartibin saukar da alkurani ala rasulillahi bisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, farkon abin da ya sauka daga alkur'ani a Makka shine ikra bismi rabbikal ladzi khalaqa, wannan shine farkon wahayi.
فأول ما نزل من القرآن بمكة اقرأ باسم ربك الذي خلق، ثم نون
Sannan sai suratu Nun sai ta biyo, suratu Nun ita ta biyo bayan suratul Qalam.
ثم يا أيها المزمل، ثم يا أيها المزمل،
Sannan sai ya ayyuhal muzammilu, sannan ya ayyuhal muddassiru, sannan sai tabbat yada abi lahabin, summa idza shamsu kuwirat, summa sabbih isma rabbikal a'la, summa wal layli idza yaghsha, summa wal fajr, summa wad duha, summa alam nashrah, summa wal asri, summa wal adiyati, summa inna a'tainaka al kawthar, summa alhaakumut takathur, summa ara'aita allazi yukazzibu bid-din, summa qul ya ayyuhal kafiruna, summa suratul fil, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, summa sannan sai qul huwallahu ahadun, sannan sai wan najmi, sannan sai abasa, sannan sai wato inna anzalna fi lailatul qadri, summa sannan sai suratul buruj, sannan sai suratul tini, summa al-ila fi Quraish, sannan sai alqari'atu, sannan suratul qiyamati, sannan suratul humazati, sannan suratul mursalati, summa suratul qaf, sannan suratul balad, summa suratul tariq, sannan suratul tariq, thumma iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, sannan sai suratul sad, sannan suratul a'rafi, sannan suratul jinni, sannan suratul yasin, sai suratul furqan, sannan suratul fatirin, sannan sai suratul maryam, sai suratul dahe, sannan sai iza waqatul waqi'a, sannan sai suratul shu'ara, sai suratul namli, sannan suratul Qasas, sannan suratul bani isra'ila, ita ce suratul isra'i, sannan Yunusu, sannan suratul hud, sannan suratul Yusuf, sannan suratul hijri, summa suratul an'ami, sai suratul safati, sannan suratul luqman, summa sannan suratul saba, sai suratul zumuri, suratul mu'min, summa suratul sajadati, sannan sai he mim ayin sin qaf ana to su a wannan kenan suratul shura.
ثم يا أيها المدثر، ثم تبت يدا أبي لهب، ثم سبح اسم ربك الأعلى، ثم والليل، ثم والضحى، ثم ألم نشرح، ثم ألهاكم، ثم أرأيت، ثم قل يا أيها الكافرون، ثم الفيل، ثم والنجم، ثم عبس، ثم سورة القدر، ثم البروج، ثم التين، ثم ثم القارعة، ثم القيامة، ثم الهمزة، ثم المرسلات، ثم كاف، ثم سورة البلد، ثم الطارق، ثم اقترب، ثم صاد، ثم الأعراف، ثم الجن، ثم ياسين، ثم الفرقان، ثم فاطر، ثم مريم، ثم طه، ثم الواقعة، ثم الشعراء، ثم النمل، ثم القصص، ثم بني إسرائيل، ثم يونس، ثم هود، ثم يوسف، ثم الحجر، ثم الأنعام، ثم والصافات، ثم لقمان، ثم سبع، ثم الزمر، ثم المؤمن، ثم حاميم السجدة، ثم حميم، ثم الزخرف، ثم الزخرف،
Na'am. Sannan sai suratul Zukhruf, sannan suratul dukhan, sannan suratul jasiyati, summa al-ahqaf, summa zariyati, summa al-ghashiyati, summa al-kahfi, summa an-nahl, sannan suratul nuh, sannan suratul Ibrahim, summa al-anbiya, summa al-mu'minun, summa tanzilu as-sajda, summa at-tur, summa al-malik, summa al-haqqatu, summa sa'ala sa'ilun bi azabin waqi', sannan sai amma yatasaaluna, sannan suratul nazi'ati, sannan sai idan sama'un fadarar, sannan sai idan sama'un shaqqat, sai suratul rumi, sai suratul ankabuti.
ثم الدخان، ثم الجاسية، ثم النحل، ثم نوح، إبراهيم، ثم الطور، ثم الملك، ثم عما يتساءلون، ثم النازعات، ثم إذا السماء انفطرت، ثم إذا السماء انشقت، ثم الروم، ثم العنكبوت.
To wa'annan haka suka sauko a wannan jerin, eh, a wannan jerin a haka suka sauko har zuwa nan.
واختلفوا. نعم نعم. ثم اختلفوا واختلفوا
To sannan sai suka yi saɓani, malamai sun yi saɓani fi akhir ma nazala bi makkata, cewa wani abu ne ƙarshen wace sura ce ƙarshen sauka a Makka.
مكة. قال ابن عباس العنكبوت،
Abdullahi dan Abbas ya ce suratul Ankabut ita ce saukar ƙarshe.
وقال الضحاك
Malam Dahaku kuma ya faɗa ya ce wa ada'un da ada'u almu'minun, wato suratul mu'minun.
نعم. وقال مجاهد
Malam Mujahid shi kuma ya ce suratul mudaffifina.
ويل للمطففين. فهذا ترتيب ما نزل من القرآن بمكة،
Wannan fa abin da muka faɗa a bayan nan shine tartibin abin da ya sauka a Makka.
وذلك 83 سورة
Wannan ko shine salasun wa salasu samanuna suratan, shine sura 83.
على ما استقرت عليه الروايات الثقات.
Alaihi riwayatun as-siqati, bisa abin da wato ruwaya amintattu ta tabbata a kansa.
وأما ما نزل بالمدينة
Amma abin da ya sauka a Madina shine sura 31.
31 سورة. أول ما نزل بالمدينة
Farkon abin da ya sauka a Madina shine suratul Baqarati, sai suratul Anfal, sannan Ali Imran, sannan suratul Ahzab, sannan Mumtahana, sannan suratul Nisa, sannan Iza zulzilatil ardu zilzalaha, sannan suratul Hadidi, sannan suratul Muhammadin, suratul Qital, sannan suratul Ra'd, sannan suratul Rahman, sannan suratul Halata al-Insan, sannan sai suratul Talaqi, sannan sai lam yakun lazina kafaru min ahlil kitabi, sannan suratul Hashri, sai suratul Falaqi, sannan sai suratul Nasi, sannan sai idza jaa nasrullahi wal fath, sannan sai suratul Nuri, sannan sai suratul Hajji, sannan sai suratul Munafiqun, sannan sai Mujadala, sannan suratul Hujurat, sannan suratul Tahrim, sannan sai suratul Saffi, sannan suratul Juma'a, sai suratul Tagabun, sai suratul Fatih, sai suratul Taubati, sannan suratul Ma'idati.
سورة البقرة، ثم الأنفال، ثم آل عمران، ثم الأحزاب، ثم الممتحنة، ثم النساء، ثم إذا زلزلت الأرض، ثم الحديد، ثم سورة، ثم الرعد، ثم سورة الرحمن، ثم هل أتى على الإنسان، ثم الطلاق، ثم لم يكن، ثم الحشر، ثم الفلق، ثم الناس، ثم إذا جاء نصر الله والفتح، ثم النور، ثم الحج، ثم المنافقون، ثم المجادلة، ثم الحجرات، ثم التحريم، ثم السبت، ثم الجمعة، ثم التغابن، ثم الفتح، ثم التوبة، ثم المائدة. ومنهم من يقدم المائدة.
A cikin wato wayannan masana Alqur'ani, wato nan an ce minhum ɗin nan ana nufin Abdullahi bin Abbas da irin su da malam da haku, su malam Mujahid, irin su Abdullahi bin Umar, irin su wato Abdullahi bin Zubair, wannan manya-manyan masana wato a cikin su me?
نعم. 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 ومنهم من يقدم المائدة على التوبة،
A cikin su akwai wanda yake gabatar da suratul Ma'idati a bisa suratul Taubati.
فهذا ترتيب ما نزل من القرآن بالمدينة.
Wannan shine abin da ya sauka a Madina daga cikin wato Alqur'ani.
وأما الفاتحة
Amma suratul Fatihati, kauli kaulin aka ce ta sauka marra biyu.
فقيل نزلت مرتين، مرة بمكة
Marra ta farko ta sauka a Maka, ta kuma sauka a Madina dai.
ومرة بالمدينة. واختلفوا في سورة سور.
Kuma malaman nan sun yi saɓani a cikin wato a cikin wa'ansu surori.
نعم. فقيل نزلت بمكة،
Fakila aka ce sun sauka a Maka, wakila nazal bil Madinati, wani kaulin aka ce sun sauka a Madina.
وسنذكر ذلك في مواضعه إن شاء الله.
Sannan za mu faɗi wannan fi mawadhihi abubuwan sai insha Allah. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an saukar da Alqur'ani ala sab'ati ahrufin, bisa harafai guda bakwai.
قال صلى الله عليه وسلم: نعم، أنزل القرآن على سبعة أحرف، فاقرؤوا ما تيسر منه.
Ku karanci abin da ya sauƙaƙa min huda gare shi.
واختلفوا في المراد
To malamai sun yi saɓani fil muradi a cikin abin nufi bis sab'ati ahruf, da wannan da aka ce da manzo Allah ya ce sab'atu ahruf ɗin nan, me manzo Allah yake nufi?
بسبعة أحرف على أقوال،
Sun yi saɓani bisa zantuttuka, amma wato ingantacce daga cikin zantukan cewa abin nufi biha da ita shine alqira'atu sab'u, wato wannan karatu, wato qira'o'in nan guda bakwai.
وسيء منها أن المراد بها القراءات السبع، لأنها التي ظهرت
Zaharar, domin wa'annan qira'o'i su ne wa'anda suka bayyana, wastafadatu, kuma suka ɗaiɗaita daga suka kwaranyo annabi daga annabi sallallahu alaihi wasallama,
واستفاضت عن النبي صلى الله عليه وسلم، وضبطها عنه الصحابة،
kuma sahabbai suka kiyaye ta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأثبتها عثمان
Sayyidina Usman kuma ya tabbatar da ita.
والجماعة في المصاحف، والجماعة في المصاحف،
Na'am. Da kuma jama'a su ma suka tabbatar da ita fil masahibi, a cikin wato Qur'anan da aka rubuta, kuma suka ba da labari da ingancinta.
وأخبروا بصحتها، وحذفوا منها ما لم يثبت متواترا،
Malam ya subut, wato suka shafe malam ya subut, abin da bai tabbata ba, min har da gare ta mutawatiran, wato abu wanda yake mutawatiri mai yawa.
وإن هذه الأحرف
Cewa wa'annan harafai mukhtalafun ma'aniha, wato mukhtalafun ma'aniha, ma'anoninsu ababen sassaɓawa ne, ma'anoninsu sun sassaɓa.
تارة تارة
Taratan wani yayi wasu saba wa alfazuha, lafazanta kuma wani lokaci, amma walaysat, duk da sabawar, wato ba masu kishiyanta juna ba ne.
وألفاظها أخرى، وليست ولا متب ولا متباين.
Eh, ba la mutabayin, wato ba masu wato ba da baya ba ne, ba wato ba wai baya suka hada ba. An ce baya mutabayini shine wannan ya kalli gabas, wannan ya kalli yamma. A to ba haka suke ba.
روى الشيخاني
Shekhani ya rawaito, Buhari da Muslimu kenan, in an ce Shekhani, Buhari da Muslimu, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya yarda da su, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama,
والشيخان عن ابن عباس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أقرأني جبريل
ma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Jibril ya karantar da ni a bisa harafi, wato ƙira'a kenan.
على حرف،
Sai na kuma koma masa, na kuma neman ya kuma ƙara mun, sai ya ƙara mun.
فزادني. فلم أزل
Astaziduhu, ban gushe ba ina neman ƙarinsa, kuma shi kuma yana ƙara mun, hattan ta ha ila sab'ata harufin, har da ta take zuwa ga wato ƙirawoyin nan guda bakwai.
ويزيد. ومعنى الحديث لم أزل أطلب من جبريل
Wato ma'anar hadisin abin da yake nufi, yana nufin lam azal, manzo Allah yana cewa ban gushe ba atlubu min Jibril, ina nema daga Jibril, an ya duluba min Allah, shi kuma ya nema daga Allah azza wa jalla aziyada. Wai ba Jibril ne zai ƙara ba, a'a, manzo Allah zai nemi Jibril, Jibril ya nema shi, ya manzo Allah ya umarci Jibril cewa ya nema daga manzo Allah. Ma'ana manzo Allah ba wato nema zai daga Jibril ba, a umarni zai ba Jibrilu cewa je ka ga Allah ya karo. Eh, shi kuma sai Allah ya ƙara.
نعم.
Eh, ba za a ce ya nema ba, a ba za a faɗa ba, manzo Allah ya wuce haka.
في الأحرف. نعم. قد وجدت في الأحرف والتوسعة والتخفيف.
Wata tausi'ati da yalwata, wata habibu da sauwaƙawa, domin wayannan karatun sauƙaƙawa ne ga al'umma. Eh, kowa ya yi wato ƙira'a da ta yi sauƙi gare shi. Eh, da an ce sai a ɗaya za a karanta, ai za a samu kunci.
نعم.
Eh.
ويسأل جبريل ربه عز وجل.
Shi kuma yana umartarsa, shi kuma Jibril yana roƙon ubangijinsa azza wa jalla.
ويزيده حتى انتهى إلى السبعة.
Sai ƙara masa hattun ta ha'il sabati. To sai can gaba.
نعم.
To muna zuwa, bari mu karanta tukun. Wayannan duk magana ce ta nan a san harafai guda nawa ne a Qur'ani. Eh, to duk muhimmin da mun karanta shine wato shi a Jalaluddin Suyudi yake cewa alhamdulillah, godiya da yabo ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, hamdan, godiya da yabo, muwafiyan, mai cikawa, lini amhi, ga nimominsa, mukafi'an, mai tankacece ne ya lima zidihi, da wato ƙarinsa. Wassalatu wassalamu, tsira da aminci su tabbata ala Muhammadin, bisa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa alihi, da alayansa, wa sahbihi, da sabbansa, wa junudihi, da dandunarsa. Eh, nan malamai suke cewa junudu hammunan duk junud duk manzo Allah ne har ƙarshen a tashi alƙiyama. Duk wani musulmi yana cikin wato rundunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa haza mashtaddat ilaihi hajatur ragibina. Wannan abin da zan yi shine wato abin da wato kwaɗayin wato masu kwaɗayi, buƙatan masu kwaɗayi ta tsananta a gare shi. Eh, fi takmilati tafsiril qur'anil karim, cikin wato cika tafsirin alqur'ani mai girma. Ma'ana masu nema, masu kwaɗayi sun tsananta cewa lalle ya kamata. Kuma yadda jiya mun fara bayani, wato farko Jalaluddin al-Mahalli wato shine ya fara yin tafsirin. To amma shi inda ya fara, ya fara ne daga suratul Isra'i, daga suratul Kahfi zuwa minal jannati wan nas. Da yayi nan sai Allah ya masa rasuwa, sai ya rasu. To bayan rasuwarsa shine masu buƙata suka ga irin aikin da yayi, to shine ake suke ta neman lalle lalle a samu wanda zai karasa wannan, ma'ana ya ɗauko daga Bakara shi kuma ya kawo suratul Isra'i. Shine ya ce to sai buƙata kuma ta yi tsanani a wajen fassara alqur'ani mai girma. Allazi allafahu al-imam, wanda shugaba ya wallafa shi, al-allamatu, mai yawan sani, al-muhaqqiqu, mai sakankan cewa ya wato mai ta haƙiƙin abubuwa, baya faɗan abu a samu cewa an kauce a ciki, shine mai ta haƙiƙi. Ma'ana duk abin da zai faɗa ko zai rubuta sai ya tabbatar abin haka yake, ya haƙaƙe shi. Shine Jalaluddin Muhammad ibn Ahmad al-Mahalli, Muhammad dan Ahmad al-Mahalli ash-Shafi'i, ba Shafi'i. Shi Mahalli ɗin nan wato Mahalli nisba ce dangane ne zuwa garinsu. Garinsu sunansa wato Mahallatul Kubra, a Misra garin yake, al-Mahalla sunan garin kenan. To in aka karanta nisba to shine ake ce masa al-Mahalli, mutumin Mahalla sunan gari ne. Ash-Shafi'i wato mutumin Shafi'i, wato mazhabin Imam Shafi'i yake bi, rahimahullahu ala ya masa rahama. Eh, to wannan shine wato abin da wato mutane suka tsananta na neman buƙata, wato na abin da a cika abin da yayi, shine wata timimi da cika ma fatahu, abin da ya tsere masa, ma'ana abin da bai yi ba. Wa huwa min awwal suratul baqarati, shine tun daga farkon suratul baqara ila akhir isra'i, zuwa ƙarshen wato suratul isra'i, bitatimmatin, da cikawa, ala namadihi, bisa zirinsa, wato ayi irin yadda yayi.
A yi wato a yi tafsirin irin yadda yi. Shi yasa duk wanda yake da Jalalaini in ya ɗauko daga Bakara har zuwa Nasi ba zai ga inda aka samu wato bambanci ba. Idan ka zo ka ƙare na Suyuɗi ka shiga na Mahalli, sai ka ga babu wani abin da ya bambance tsakaninsu. To a ya cika shi alana madihi bisa zirinsa min zikiri ma yufahamu bihi kalamullahi ta'ala, daga ambatan abin da za a fahimci zancen Allah ta'ala da shi. Wal i'timadi, da dogaro ala arjahil aqwali, bisa mafi rinjayen zantuttuka. Ma'ana idan gazance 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 akan mas'ala, to zai ɗauki wacce tafi ƙarfi, to sai ya sa a ciki, sauran kuma ya ajiye su. E wa i'rab ma ya hataju ilaihi, da kuma i'rabin abin da yake bukatuwa zuwa ga i'rabi. Watan bihin, da kuma faɗakarwa alal qira'ati, bisa wato qira'o'i al-mukhtalifat mai sassabawa, al-mashhurati wacce take ta shahara. Ala wajhin, duk zai yi wannan bisa fuska latifin wacce take tattausa, wato wacce mutane za su fahimta, wato ba zai shaddada ba, zai yi shi gwargwado yadda dai za a fahimta. Wata abirin, wato da yin wato ta'abiri, ma'ana bayyanawa, wato yayi ta'abirinsa, ya faɗa abu ko kuma ya rubuta abu, wato wajizin kuma ya zama mai wato takaitacce, amma kuma mai yawan ma'ana. Wa tarki tadwili, da barin tsawaitawa, ba zai tsawaita ba cikin bayani. Bi zikri aqwali ghairil bi zikri aqwalin, da ambaton wasu zantuka gairi mardiyatin wacce ba a yadda da ita ba. Wa ariba dal irabai mahalluha, mahallinta kutubul arabiyyati, littattafan larabci. Ma'ana in kana son ka fahimci wato irabi, to koma can littattafan larabci, ba a nan zaka zo ka ce zaka koye shi ba. A'a, nan dai wanda buƙata ta tsananta, to shikenan a nan za a faɗe shi don warware waɗansu matsaloli. Amma in ilimin irabi kake so, ilimin ka je ka yi wato irabin kalmomi, to ka koma littattafan wato larabci. Yace wallahi as'alu, Allah nake roƙon annafa, yin amfani, ina roƙon Allah amfani bihi da shi fi duniya, a duniya, wa hasanar da zai da mafi kyan sakamako alai a kansa fil uquba, a gidan lahira, bi mannihi, da baiwar saukar mihi, da karancinsa. To a dai wannan shafin. Da ya ce wasa ya ce lahu, wato yake magana wato da ya ce wa qawluhu min awwal suratul baqarah. Ayu amma al-fatihatu, amma fatiha fa fassara hal mahalli, mahalli ya fassara ta, faj'ala hasuyudi, sai Suyudi ya sanya ta fi akhir tafsiril mahalli, a ƙarshen tafsirin mahalli. Ƙarshen tafsirin mahalli shine suratul nas. To shikenan da shi kuma Suyudi ya zo sai ya ɗauko wannan tafsirin nata, sai ya sa masa shi a can ƙarshe, ma'ana ya haɗe masa da shi, domin zai fara daga suratul Kahfi, ai ba zai ɗauko fatiha ya sa a nan wajen ba, domin ba zurinta kenan ba. To litakuna ko dan ta kasance muddan matan a tarewa li tafsiri ga tafsirinsa. Wabta da huwa, shi kuma Suyudi sai ya fara min awwal baqara, daga suratul baqara. Shi kuma shi Suyudi sunan garin su Asyut, ai Asyut ne sunan garin su, shi ma garin su a Misran yake, sunan garin su Asyut. To saboda a nan yake, shi ma ake dangana shi, nisba ce ake dangana shi ga garin su.
وسيأتي له
Society lahu fi akhir al-isra'i, sannan zai zo lahu gare shi a ƙarshen suratul Isra'i, annahu fassara hadha nisba, cewa shi zai ya fassara wannan nisfin
في آخر الإسراء أنه فسر هذا النصف في مقدار ميعاد الكلم
fi mi gwargwadon wato mi'adil kalimi, gwargwadon alƙawarin alkalimi Annabi Musa. Alkalimin an ce alkalimi ai Annabi Musa shine wanda Allah ya zance da shi. To mi'adinsa kuma shine 40 ne yawan kwana 40, kwana 40 yayi wannan talibin ya gama wato nisfin.
أي في 40 يوما بل في أقل منها.
Bari dai suka ce, wasu ma suka ce ai bai kai kwana 40 ba, akalla mafi karanci mai haka gare ta. Wa kana umruhu, shi dai Suyudi lokacin da yayi wannan tafsirin isnatayn, yana dan shekara 22 ne.
وكان أمره إذ ذاك 22 سنة أو أقل منها بشهور.
Ko ma bai kai 22 ba da 'yan watanni, ya rage 22 din bai kai ba da 'yan watanni, ya rage 'yan watanni.
فكأن هذه التكملة
Fakana hazi fakana hazi takmilatu.
فكان هذه
Wannan wato cikawa sai ta zamo shine farkon tafsirin da ya wallafa, shine farkonsa.
أول تفسير. قد ابتدأها يوم الأربعاء
Ya fara yin wannan tafsiri ranar Laraba, mustahil, farkon ranar watan farko, rana ta farko daga watan Ramadan, sanata 70 wa 800, shekara 870 daga hijira.
سنة 70، وفرغ منها
Ya ƙare wannan tafsirin 10 ga Shawwal a wannan shekarar.
عاشر شوال من السنة المذكورة.
Kaga an haɗa kwana 40 yake nan.
وكان ابتداء تأليف هذه التكملة.
Wato wannan wato fara talibin wannan cikawar, wato wa na fara wato cikon da abin fara cikawar da yayi wa abin da Jalaluddin Mahalli yayi
بعد وفاة
bayan wafatul Mahalli bi sitti sinina.
ست سنين
Eh, lokacin Mahalli shi kuma ya mutu ya shekara 6. To da ya rasu a shekara 6n nan an ga irin wannan ƙoƙari da yayi, sai ake ta neman waye zai cika, har magana ta kai gun sarkin Misira. Malamai suka ɗaga suka kai wa sarkin Misira. Sarkin Misira shi kuma ya riƙa bincike, ya ce to duk malamai su zo. Malamai suka zo, kowa aka ce ga abin da Mahalli ya yi, amma ga kuma ciko da ake so a yi daga Bakara zuwa Isra'i, waye zai yi? Kowa sai ya ce ba zai iya ba. Kowa sai ya ce ba zai iya ba. To shikenan sai labari ya yaɗu a gari cewa ana ta neman wanda zai yi ƙarasa abin da Jalaluddin Mahalli ya yi. To da Suyuɗi ya ji ran nan da safe, shikenan sai ya kaɗa rigarsa sai ya tafi fadar sarkin Misira. Da ya je fadar sarkin Misira ya shiga, shikenan aka yi masa izo, ya je fada a fada ya gaida sarkin Misira. Sai ce dama na ji ana cewa ana son wanda zai cika tafsirin Al-Imam Jalaluddin Mahalli ne. To ni kuma na gan shi na ga zan iya, na zo in sanar da sarkin Misira ya yi izini in ƙarasa shi. Malamai suna zaune a gaban sarki, duk sai suka ɗaga kai. Sai gani, sai sarki ce, kai yaron nan, yaron ka da kai zaka ce zaka cika abin da Mahalli? Sai ce eh, ai na ga zan iya ne. Eh, to shi kenan, shi to za mu yi shawara. To da ya fito fa malamai suka taso, sai gari ya ruɗe, ai wani yaro yana nan shine wai Suyuɗi ya zo zai ƙarasa tafsirin da Mahalli. Yaro ne ɗan ƙanƙani, shekara 20, ya zo zai ci zai ƙarasa wannan aiki. Har sai labari ya zo gun mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa sai ta kira shi ta ce kai Suyuɗi, yanzu abin da wane ya kasa, wane ya kasa, wane ya kasa, kai kana yaro zaka je ka ce zaka iya? Sai shi da eh to babu, ai ni na ga zan iya ne, shi yasa. Sai ta ce to zan maka tambaya, in ka bani ansa to shikenan, na san zaka iya. Sai to kalma kaza me take nufi? Sai ce kabila kaza suna nufin kaza da ita, kabila kaza suna nufin kaza, kabila kaza. Sai ta ce eh, ba shakka zaka iya, ka je Allah ya maka albarka. Shikenan da ya dawo aka zauna a fada, ya dawo gaban sarki, sai sarki ya ce an maka izini ka je ka yi. Malamai suna ta mamaki, to shine fa ya zo ya ƙara shi a kwana 40 ya gama. Duk wani mai dubawa a malamai sai da ya duba bai ga inda zai sa alƙalami ba. Kuma lokacin shekararsa 22, aka sai 'yan watanni ne, babu ko wata 3 ko wata 4, shikenan ya cika. To saboda haka wato sun yi aiki bayan Allah nan. Eh. Ai mun kai ƙarshen wannan bayanin ko? Eh. To mu je.
وكان مولده
Wato haihuwarsa ta zamo eh shi wato Jalaluddin Suyuɗi an haife shi bayan magariba ne ranar daren Lahadi, farkon watan Rajab, shekara ta 90, wato daga takdim ta alfauqaniyati wa 40 Usman, eh, shekara 846 hijira.
أي سيوطي أي سيوطي بعد المغرب ليلة العاد شهر رجب سنة 9 بتقديم تاء الفوقية 40
Wa kana wafatuhu, wafatinsa ya zamo shekara ta wato 913, shine 913.
سنة 13 900. وجملة عمره 64 سنة.
Wato jumlar umurinsa shi, wato jumlar shekarun da Suyuɗi a raye na wasu, wato shekararsa 64 a raye ya yi wafati.
64. وأما المحلي رضي الله تعالى عنه كان مولده سنة 91.
Shi kuma Mahalli, Allah ya da shi, haihuwarsa ta zamo sabo mi'atin, shekarar hijira tana 791 aka haife shi.
ومات من أول يوم
Misanata 40 wa 60 wata ma ya rasu wato Muharram yana ɗaya ɗaya ga Muharram Hijira tana 864.
وعمره أربع وستين.
Shekarunsa na 40 wasu, shi kuma shekararsa 74 ya rasu. Shi Mahalli. Eh, shi Mahalli shekararsa 74 a raye. Mhm. To bismillah ka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shine masani da abin da yake nufi da alif lam mim ɗin nan. Shi ma koyaushe muna yin bayani akan waɗannan harafai. Alif lam mim ko alif lam re ko kuma alif ko yasin ko kuma nun ko qaf, duk waɗannan inda wato manya suka tafi akai shine Allah shine ya san abin da yake nufi da shi, amma masu tawili sun yi musu tawili. Eh, an yi tawilai na malamai da yawa akan wannan. Alif lam mim, Allah shine masani da abin da yake nufi, shikenan ya isa.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Zalikal kitab, wancanan ka littafi, wato shi zalika wato ishara ake yi da shi na wato na nisa. Eh, ishara ce ta nesa. Eh, ishara ce ta nesa, sai a ce zalika wancananka. To a nan ƙur'ani ba nesa yake ba. Eh, ana amfani da wannan, Allah ya nuna wannan ne don girmama alƙur'ani. Eh, ishara ce ta ta'azimi, ta girmamawa. Eh, shi yasa shi ma da zai fassara sai ce ai hazal kitab, wannan littafi, ma'anarsa wannan alƙur'ani. Domin ka kana kaɗan da ya ce zalika sai ka zaci wani abu ne can, to da ya ce zalika to girman abin ne yasa aka ce zalika, aka ishara da zalika saboda a san abin babba ne. Shine ce hazal kitab, wannan littafi allazi yaqra'uhu Muhammadun, wanda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake karanta shi, la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa, annahu cewa shi min indillahi, daga wajen Allah yake. Wa jumlatun nafi, jumlan nan ta nafi, qabru mubtada'i, qabru mubtada'uhu, shine labarin mubtadansa ne, shine zalika. Khabarun kai labari ne, mubtada'uhu man mubtadansa shine zalika. Zalika wal isharatu, isharar nan bihi da shi zalika din litta'zimi, saboda a girmama shi ne, shi yasa aka ishara da zalika, ba a ce hazal kitabu la raiba fi ba, a zalika dan abin a san babba ne ba ƙarami ba. Mm.
هدى للمتقين.
Hudan shine labari na biyu, ai hajin shi wannan alqur'ani mai shiryawa ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, ai as-sa'ilina, masu komawa, masu kasancewa ila taqwa, zuwa ga tsoron Allah, bimtisalil awamiri, da bin wato umarni, wasu nabun nawahi, da nisanta wato abin hannu. Eh, littiqahim bizalika nara, saboda tsoron su da kiyayewa kansu nara wuta, bizalika da wannan abin da suke. To abin da aka umarce su su yi shi suke yi, abin da kuma wato aka ce kar su yi to sun nisance shi.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Mimma razaqnahum yunfiqun. Ai shine wato suke tsoro, allazina yu'minuna, suna wanda suke imani, ay yusaddiquna, suke ba da gaskiya bil gaibi, wato a fake, ai ma ga ba anhum, abin da ya fi ko anhum gaburan su, min al ba'si, daga tashin alkiyama, wal jannati da aljanna, wan nar da wuta. Eh, kaga ai duk da muka yi imani ba wanda a cikin mu ya je ya ce aka tashi alkiyama ya ga ya take, amma duk mumini ya yarda za a yi ta kuma ya yi imani da ita. Eh, kuma an ce ga aljanna, ana faɗa duk abin da yake cikinta, amma ba wanda ya taɓa zuwa ya je shi ya ganta ko? Eh, amma kuma mun imani da ita. Haka nan wuta an faɗe ta da kashe-kashenta da azabarta, duk an faɗa, ba wanda ya je ya ganta, amma an imani. To wannan shine imani. Ka yi imani abu ne aka ce maka zai za a yi shi amma baka gan shi ba kuma ka yadda za a yi din, shine hakikar imani. Su ma wa'ancan da suke karyatawa, su kafiran Maka, ai ce suke wai labari ake ba su, ba su gan shi ba. Eh, saboda haka su ba su yadda za a yi ba abin da ba a yi ba. To amma wanda abin da baka gani ba Ka yadda da shi, kai imani cewa za a yi shi, to ka zama mumini. Eh, an tumina billahi ko? Eh, ai ba ganin Allah kai ba, amma ka yadda akwai shi ko? Eh, ba ka yi kuma imani da manzanninsa, ka yi imani da mala'ikunsa, ka yi imani da aljanna, ka yi imani da wuta, kuma ka yi imani da ƙaddarar Ubangiji. Duk wata zo maka ka yadda, alkhairi ce ko akasin da duk ka yadda da wannan. Wai qimuna salata, su ne wanda suke imani da abin da duk ya faku, kuma suke tsaye da sallah. Ai ya tuna biha, suke zuwa da ita sallah, bi huquqi hada haƙoƙinta. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma muke suke ciyarwa daga abin da muka arzuta su, ai adainahum, daga abin da muke ba su. Ai suna ciyarwa fi da'atillahi, cikin wato da'a Allah.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Yuqinun, su ne wa'anda suke imani da abin da aka saukar da gare aka saukar maka da shi, shine alqur'ani. Eh, sun imani da shi da kuma abin da aka saukar min qablika, gabanka, tun kafin ka zo ai an saukar da wasu littattafai. Eh, to kuma suka yarda da wannan, shine kamar at-taura da Linjila da su zabura da wani wayannan. Eh, duk sun yarda da shi, domin wato mumini ya yarda da dukkan annabawan da Allah ya aiko. Eh, al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam imanin su ma ba zai cika ba sai sun yarda ma cewa wa'ancan annabawa duk Allah ne ya aiko su. Kuma in ka yarda da annabi, ka yarda da abin da aka aiko shi da shi. Eh, sai ka yarda da littattafan su, yana daga cikin wato sharuɗan ma ka imani. Kuma bil akhirati hum yuqinuna, suna masu kankancewa da ranar lahira, ma'ana sun sakankance ranar lahira tabbas za ta zo. Eh, ya lamuna, ma'ana sun san cewa ranar alkiyama tana zuwa, duk da ba ganin ta suka yi ba, amma sun imani a zuciyarsu tana zuwa. Ulaika
أولئك على هدى من ربهم
wa ulaika humul muflihun. Ulaika wa incananka almawsufuna, wa inda aka sifanta su bima zikira, da abin da aka ambata, ala huda, sun tabbata bisa shari'a, min rabbihim, daga ubangijinsu. Wa ulaika, wancananka dai, humul muflihuna, su ne masu wato rabauta, masu babban rabo, alfaizuna, masu rabauta, bil jannati, da aljanna, annajuna, masu tsira, minan nar, daga wuta.
إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم
La yu'minun. Innal ladzina kafaru, kaga su kuma wanda suka kafirce, suke kafirai, kamar Abi Jahilin wa Abi Lahabin da Abi Lahabin wa nahwihi ma da makamantansu, to daidai ne gare su ka gargade su ko baka gargade su bi tahqiqil hamzataini wa ibdal saniyati alifan wa tashiliha wa idkhal alifan bayna al musahalati wal ukhra wa tarki. Shin ka gargade su ko baka gargade su ba, ba fa za su yi imani ba. Ma'ana kai gargade su da kakka gargade su, ba san ba za su yi imani ba. Bi ilmin lahi minhum zalika, saboda ilimin Allah da gare su, wancan ka da gare su, Allah ya san cewa ba za su yi imani ba. Eh, li ilmin lahi zalika, saboda ilimin Allah wancan ka minhum da gare su, ba imani a cikin wato abin da kake musu, ba su saurari wannan abin har su imani ba. Shi yasa Allah ya ce to ba la yu'minuna, ba su imani ba. To fala ta fi imanihim, kakkai tsammani ko kuma kakkai kwaɗayi a cikin imaninsu. Wal inzaru, abin da ake cewa inzaru a cikin larabci, ilamun, sanar da abu ne, ma'a takhawifin, tare da kuma tsoratarwa. Ka sanar da mutum abu amma fa kana tsoratar da shi ne, shine gargaɗi.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة.
Shawa, Allah ya yimki bisa zukatansu, ai da ba alaiha, ya yimki akanta, wasu tausaka, ya kulle ta, fala yadkhuluha khairun, alkhairi ba zai shige ta ba. Wa ala sam'ihim, haka nan ma ya kulle majinansu, wato majitansu, ai mawadi'ahu, bukukuwan jinsu, fala yantafi'una bima yasma'unahu, ba za su yi amfani da abin da suke jin sa ba, min alhaqi, da gaskiya. Wa ala absarihim, wato wa ala absarihim gishawa, Allah ya sanya kuma rufi a bisa wato idanuwansu, ai gida'un, wato akwai rufi wato akan idanuwansu, fala yubsiruna alhaqa, ba za su iya ganin gaskiya ba har su yarda da ita.
ولهم عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata gare su, ai qawiyyun, ai mai ƙarfi, da'imin, wato madawwamiya, wato azaba madawwamiya ta tabbata gare su. To kun ga wa'annan Wato su wannan ayoyi sun magana ne akan muminai. Eh, akan muminai daga ayoyin farko sun magana akan muminai. Sannan da aka gama sai kuma aka zo aka yi magana akan kafirai, to kuma yanzu kuma za a yi magana akan munafukai su kuma. Wannan zalafin munafiqin, wannan mai zuwa ta sauka cikin munafikai. Aha.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر.
Wa bil yawmil Daga cikin mutane akwai wanda yake cewa mun imani da Allah, mun imani da ranar lahira. Ai shine yawmul qiyamah, ranar alqiyama, li'annahu dan cewa shi ranar alqiyama akhirul ayyam, shine ƙarshen kwanuka. Eh, amma fa ma hum bimu'min, su ba su zama masu imani ba. Ai eh, su ba su zama masu imani ba.
وما هم بمؤمنين.
Ruya fihi ma'ana man, an kiyaye ma'anan man a cikin sa. Eh, wa fi damiri yaqulu lafzuha, ita ma'anan min ma'anar ta jam'i ko ru'ya fihi ma'ana man, eh, da yake cewa minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai kuma ce wa ma hum bimu'minin. Hum kaga jam'i ne, to kaga a nan da yayi jam'i, wato yayi jam'i ne domin ya kiyaye wato ma'anar, wato ya kiyaye wato ma'anar, wato can da farko ya kiyaye ma'ana ta man, eh, a cikin kuma damirin sai ya kiyaye ita kuma lafazin man din, eh, man ya kula amanna ba. Wa ma hum bimu'minin.
نعم.
Ba mu karasa ba.
نعم.
Su ba su zama masu imani ba. Shine ce ru'ya fihi ma'ana man, an kiyaye ma'ana man, wa fi damir ya qulu kuma an kiyaye lafazin ta man ya qulu, ka gani, amanna billahi wa bil yawmil akhir ko, eh, wa ma hum bimu'minin.
يخادعون الله والذين آمنوا.
Wa yuhadi'una Allah, wato su suna zaton cewa za su yi wato wani shiri na yaudara ga Allah, eh, da kuma wanda za su yi wato yaudara kuma ga wa'anda wato suka yi imani, bi izhari hilafa ma abduhu, da bayyana sabanin abin da suka ɓoye shi min al-kufr daga kafirci, liyadfa'u anhum ahkamahu, dan su ije hukunce hukuncen musulunci anhum gaburan su a duniyawiyatu na duniya. Eh, to haka su suke zato. Wa ma yuhadi'una
وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشكرون.
Ba kowa suke yaudara ba sai dai kawunan su, domin wato musibar wato yaudarar tasu mai komawa ne zuwa gare su, za a kunyata su a duniya, tsinkayewa Allah ga manzansa alama abin zuwa abin da suka ɓoye shi, kuma wayu aqabuna, za a yi musu hukuma kuma fil akhirati, a gidan lahira. Wa ma yashuruna, kuma ba sa hasashe, ai ba sa sani anna khida'ahum, cewa yaudarar nan tasu li anfusihim, ga kawunan su suke yi. Wal mukhada'atu, mukhada'a kuma huna a nan min wahidin, daga ɗaya ne. Don kace mukhada'a to za ta ɗauka kamar na mutum biyu ne. Eh, to amma a nan fuskan nan to daga fuska ta mutum ɗaya ce. Ka aqabtul lussa, kamar ka ce aqabtul lussa. Wa zikrullahi fiha tahsinun, wato ambaton Allah a cikin ta wato kyautatawa ne. Wa bi qira'ati, a cikin qira'a wa ma yakhda'una, eh, a wata qira'a fi qulubihim
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا.
Marada, jinya ta tabbata a cikin zukatansu, ai shakkun kokonto wani faƙun da munafunci. Wa huwa maradu, huwa yumridu qulubahum, shi kuma wannan yana wato jinyatar da zukatansu, ayyu tsifa yana raunana ta. Fa zadahumullahu marada, Allah kuma sai ƙara musu wata jinyar bima anzalahu, da abin da ya saukar da shi min alqur'ani, daga alqur'ani, likufrihim, saboda kafircewa su bihi da shi.
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Yukazzibu, azaba mai radadi abin sa radadi ta tabbata gare su saboda wato kasancewarsa da abin su kasance suna wato sarrafantarwa, bit tashdidi yukazzibuna, ai abin da suke sarrafantar da annabin Allah, wata habibi kuma yakzibuna, ai saboda ƙaryar da suke fi qaulihim, cikin cewa su amanna, mun imani, alhali su kuma ba su imani ba.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Muslihu, idan aka ce da su, ai ga wayannan mutane aka ce kar ku yi barna fil ardi, a cikin ƙasa, bai kubra da kafirci, wata awiki da tsare mutane an imani ga buran imani, qalu sai su ce inna ma nahnu muslihun, mu masu gyara ne. Walaysa ma nahnu fihi bi fasadin, abin da muke cikin sa bai zama banna ba. Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya faɗa, ya ce yayi magana, ya ce raddan dan yin raddi alaihim gare su.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Mufsiduna. Ala tattabi ta faɗakarwa ce, ku sani an innahum haƙiƙa dai su ne maɓannata, walakin la yash'uruna, sai dai su ba sa hasashe bizalika da wannan.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
Amana subaha. Dan aka ce da su ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kalu sai su ce, ah, ma yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani, ai aljuhal jahilai, ai la naf'alu kafi ilihim, ba za mu yi aiki irin aikin su ba. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce raddan dan yin raddi alaihim gare su.
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Hum subaha'u walakin la ya'lamu. Ala ku sani waɗannan su ne wawaye, su ne kuma jahilai, walakin sai dai su la ya'lamu da zalika, ba sa sanin wannan.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا.
Na idan suka haɗu, asluhu laqiyu ne, huzibatu da mutu lil istisqali summa liya'u liltiqa'iha sakinatan ma alwawi. Ai idan suka haɗu da allazina amanu, wanda suka yi imani, qalu sai su ce amanna, min imani.
وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Na ma nahnu mustahzi'un. Idan kuma suka kadaita, idan suka kadaita minhum daga cikin su, idan suka kadaita suka koma ila shayadinihim zuwa ga shaydanunsu, ai ru'asa'uhum shine shugabanninsu, qalu sai su ce inna ma'akum, mu muna tare da ku. Ma'ana idan suka haɗu da muminai sai su ce sun imani suna tare da muminai. Idan suka koma kuma gurin ƴan uwansu kafirai sai su ce a ai mu dama can wannan abin da muka faɗa faɗa kawai muka yi da baki, muna tare da ku, ba mu yarda da su ba. Eh, to inna ma'akum, mu muna tare da ku bidina a cikin addini. Inna ma nahnu, kaɗai dai mu mustahzi'una masu izgili ne bihim da su izhar imani da bayyana imani.
الله يستهزئ بهم.
Bihim, Allah dai yana saka musu da izgilinsu, yana saka musu ayu jazihim, Ubangiji zai saka musu bisihzaihim da izgilinsu.
ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Ya wa yumidduhum, zai kare su, ai ma'ana yumhiluhum, zai saurara musu fi duhanihim a cikin shishigin su, ai tajawuzihimul hadda, cikin tsallake wasu iyaka bil kufr da kafirci ya mahuna, wato cikin wato suna wato ayyatar da suna kai kawo ta hayyuran dan dimuwa.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Wama kanu muhtadin. Ulaika wancanan ka Allah zai dalalata bil huda, su ne wanda suka musanya wato bata wato shari'a, ma'ana suka bar shari'a suka ɗauki bata, ai istabdaluha suka musanya ta bihi da shi, fa ma rabi hat tijaratuhum, wannan ciniki nasu bai yi riba ba, ai ma rabihu ba su yi riba ba fiha a cikin ta, bal khasiru, bar dai asara suka yi, sun taɓi limasirihim saboda makomarsu ila nar zuwa ga wuta al-mu'abbadat alaihim abatutarwa alaihim akan su. Wa ma kanu muhtadin, ba su zama kuma wato shirye ba fi ma ba'alu a cikin abin da wato suka aikata shi.
وكانوا.
Ya isa ko? Allahu a'lam.